Sunana Alhaji Ismail Yusuf Ashafa, wanda aka fi sani na da Sardaunan Ikulu, kuma ni ne ci garin Saminaka. A wannan shekara guda ta yi albarka ƙwarai da gaske, domin duk wanda ya san jihar Kaduna ya kuma san halin da aka tsinci jihar Kaduna a ciki, da kuma irin ƙoƙari da jajircewa da mai girma gwamna Malam Uba Sani a jihar Kaduna a cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci na kwana 365, to sai dai mu ce alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Duk da dai na san ba za a rasa 'yan ƙananan ƙorafe-ƙorafe na al'umma ba, kuma wasu ƙorafe-ƙorafen in ka lura za ka ga rashin kusantan gwamnati ne da kuma rashin fahimtar halin da ake ciki. Amma in za ka yi la'akari kuma da halin da ake ciki ɗin da kuma abubuwan da wasu mu da muke da abokanai da suke kusa da gwamnati, to za ka fahimci cewa gaskiya mai girma gwamna sai dai mu ce kawai Allah ya saka da alheri. Idan kana maganan kaman wasu abubuwa da aka samu na ci gaba, ni a matsayina na ɗan jihar Kaduna kuma ɗaya daga cikin wanda muke fatan alheri ga jihar Kaduna, to na farko dai ina ganin akwai lokacin da jihar Kaduna ta tsinci kanta a wani hali wanda ana sa ta ɗaya daga cikin manya-manyan jihohin da suke fama da matsalan tsaro. Kai da kake ɗan jarida kuma a wannan jiha ka sani, zai wahala a ce an yi sati guda an juyo baka samu rahoto wanda ya shafi matsala na tsaro ba. To kusan yanzu alhamdulillah, sanin kanka ne cewa kuma a cikin wannan lokaci ne wanda ba mu taɓa ganin irin wannan abu da ya faru ba. Ko a jihar Maiduguri da aka fara samun matsala na tsaro, da wuya ka ji an ce kawai an kwashi mutane kuma cikin ƙanƙanin lokaci gwamnati ta tsaya an samu an dawo da wayannan, musamman ɗaliban da aka ɗiba a jihar Kaduna. Kowa ya san irin jajircewa da mai girma gwamna ya yi, wanda kusan ba wai yana magari ba ne, amma za ka yi mamakin kafin rahoton ya shigo cikin gari kawai an ga mai girma gwamna ne ya je yana ainihin ta'azinta ma su wayanda wannan itifila'i ya faru da su, musamman a shi wannan gari da abin ya faru na karamar hukumar Chikun. To saboda haka akwai nasara sosai da aka samu game da maganar tsaro. Kuma ka san tsaro nan fa ba a samun ci gaba a ko'ina da ka sani in ba an samu zaman lafiya ba. Kai da kake ɗan jarida za ka yi mamakin ganin cewa tun da aka fara wannan gwamnati, 'yan adawa guda nawa kaji sun shiga gidan rediyo sun je suna kalubalantar wannan gwamnati akan rashin yin aiki ko kuma rashin cika alkawari game da aikace-aikacen da mai girma gwamna ya alkawari lokacin kamfen da za a samu a yi a karkara. Kusan kullum ne ake kwamishinan ɗin aiki. Inda a ce kusan duk wani aiki da za a yi a karkara yanzu sai an jira mai girma gwamna ya je da kanshi, to ina ganin kusan wannan kawai ya ishe shi a ce, tunda ga aikace-aikacen nan a zahirce ba wai a baɗarce ba. Duk wanda yake karkara ya sani, mu mutanen karkara ne. Inda ka ganin nan yanzu hakan nan daga nan na tashi a nan ba inda zan tafi sai karkara, wanda da shiga karkaran nan ma bai yiwuwa saboda matsalan tsaro. Amma yanzu gashi mun samu ci gaba. Akwai abin da zai baka ma mamaki shine ba irin wancan aiki kawai da an ce an zo yan jarida kun zo kun ɗauki hoton an yi kwamishinan aiki. A'a, ni ina ba ku shawara duk inda kuka sani kun je lokacin da ake cewa za a yi kwamishinan aiki, daga ranar da aka yi kwamishinan aiki din, to ku koma wayannan wurare ku je ku ga me ke faruwa. Domin ba abin ba zai baka sha'awa ba sai ka koma zuwa na biyu ka je ka ga shin aikin ana yi ko ba a yi. To abubuwan da za ka gani a karkarar nan tsakani da Allah sai dai san barka. Mutanen karkara mu kan alhamdulillah. Dama wancan gwamnati an faɗi cewa duk aikace-aikacen an yi shi ne a garuruka guda uku, kowa ya sani. In ka cire Zaria, ka cire Kaduna Central, ka cire Kafancan, babu inda aka yi aiki. To amma yanzu a karkaran da kake gani kuma nan ne ƙuri'an ke fitowa. Jama'a suna ganin kamar can gaba ɗaya ma an yi watsi da su ne, an tattara kuɗin gaba ɗaya a jiha an je an fuskanci garuruwa guda uku. To yawancin mutanen da zaka ji suna yawan surutai ba sa shiga karkarar nan, su kawai iyakansu waɗannan manya-manyan birane na jihar Kaduna, mu ma a cikinta muke. To in ka ce ba za ka yaba, ka ce ba za ka ce ba za ka yaba akan aikin da aka yi a cikin wayannan birane guda uku ba, to baka yi gaskiya ba. Amma kuma waɗannan kuma local government da muke da su a gefe-gefe wanda su suka fi yawa, Ina aikin da aka yi? Kuma in ka duba irin kuɗin da ake maganan cewa da su aka karɓo, ta yaushe za a sake samun irin wannan kuɗin har a je a yi makarkaran aiki?
Wato da su aka ciwo bashin.
To ai na jiha ne gaba ɗaya. Ai ba an ciwo bashin saboda wasu ƙananan hukumomi ne guda uku ko guda huɗu ba. An ciwo bashin saboda a gyara gaba ɗaya jihar Kaduna ne. To in ka zo kai da ba zuwa karkara kake ba, ka tsaya daga santan jihar Kaduna, sai ka zaci ko ina haka yake. To mu abin da muke kallo kenan. To saboda haka mu mai girma gwamna ya mana daidai. Kuma maganan da ake ta yi na cewa mai girma gwamna ya fito ya faɗa, ai dama shi mulki in dai tsakaninka da Allah kake yi, ba kana yi saboda wani abu ba ne. Ya kamata duk lokacin da abin da kai ya zamanto shine accountability din. Yanzu in ba wannan ba, mu yanzu talakawa a ina za mu san me ake ciki? Ai ba inda za a yi ka san me ake ciki. To amma yanzu hankalin mu a kwance, shi yasa za mu fito mu gaya mu duniya cewa lalle lalle a jihar Kaduna fa a riƙa samu cikin addu'a. Kuma na tabbatar da cewa idan da mutum yana da wani buri na tunanin cewa zai saci kuɗin al'umma ko da a cikin ma'aikata ne wanda za su taya mai girma gwamna, to ina tabbatar maka wannan kawai wata wa'azi ce a gare su, sun san cewa to babu ma kuɗin. To idan ka je ka sace ko ka san mai girma gwamna ba zai ƙyale ka ba, tunda dai shi ma rora yake wanda zai samu ya biya ya cika wannan alƙawura da aka yi na aikace aikace. To alhamdulillah, ai in ka duba na da mai girma gwamna ya yi, yana naɗe ne bisa ga cancanta, yana la'akari da abubuwa da dama. Kuma shi ɗan adam an ce ai bai cika goma ba. Su kansa a cikin wayan da aka naɗa ɗin, ai wata dama ne ta samu suka samu na su nuna cewa su ma suna da kishin jihar Kaduna. Kuma ina tabbatar maka mai girma gwamna ɗan siyasa ne, bai zuwa ya ma mutane alkawari a zo a cikin ainihin ma'aikatansa a zo a samu wani wanda yake dawowa da gwamnati baya. To ina tabbatar maka ka sa ido ka gani, duk wanda ba zai tsaya ya ga cewa ya yi aiki tukuru kamar yadda mai girma gwamna ya ma talakawan jihar Kaduna alkawari ba, ina tabbatar maka da cewa ya tsinci kanshi a waje, domin babu ma wani ɓata lokaci da za a yi a nan gurin. Saboda haka a daidai wannan lokaci da muka cika shekara ɗaya, in ka lura kaga ga aikin ana gani. To haka kuma ainihin ƙoƙarin waɗanda ake aikin tare da su shi ma a gwaje yake. Shi wannan ba za a fito a yi maka wani dogon bayani ba, amma tabbas ina gaya maka za ka ji cewa ana soye-soye, ana cire-ciren waɗanda ba aikin suka zo yi ba.
Menene kiran ka ga al'umman jihar Kaduna, tunda mai girma gwamna gashi yanzu ya cika shekara ɗaya cif? Wani shawarwari za a ba al'umman jihar Kaduna na ganin an ƙara ba wannan gwamnati goyon baya domin a ci gaba da ci wato kai wannan alkawari da wannan mai girma gwamna ya yi?
To alhamdulillah, a shawarwari na farko dai shine ina kira ga al'umman jihar Kaduna a su baiwa ainihin wannan gwamnati goyon baya yadda ya kamata. Saboda in ka lura, gwamnati ba za ta taɓa samun nasara ba in ba waɗanda ake ƙoƙarin a yi mata aikin sun ba ta goyon baya ba. To saboda haka al'umman jihar Kaduna ina kira a gare su da su ba wannan gwamnati goyon baya kuma su sa gwamnati a cikin addu'a ƙwarai da gaske, domin gwamnatin tana buƙatar addu'a. Saboda gwamnati irin wannan wanda za a ce maka ainihin kuɗaɗe ma wanda ake tarawa na shiga ba suna shiga aljihun gwamnati ba ne a yi amfani da su a lokacin da ya kamata. A'a, suna shiga ne suna hurewa su je suna sauka aljihun wasu wanda aka karɓo bashi a wurinsu, musamman wasu bankuna. To kaga kuwa ai sai dai a yi mata addu'a. Kuma ina kira ga ainihin shi kanshi mai girma gwamna ya sa ido sosai, ya tabbatar da cewa wayannan aikace-aikace da aka fara yi a ci gaba da yin su, kada a bari wasu 'yan ɓata gari waɗanda dama can kawai gauraye ne a cikin wannan tafiya su zo su ɓata mana tafiya. Saboda mu ba wannan 'yan shekarun ma muke kallo ba, akwai abubuwan da muke hangen masa. Saboda in dai ya ci gaba a haka, tabbas muna ganin kamar cewa akwai abubuwan da za su dawo nan gaba wanda insha Allah muna tare da shi 100%. To ai alhamdulillah, me yasa na ce maka babban nasarar da aka samu shine matsalan tsaro. Da fa ina tabbatar maka da cewa ko ɗan rikici na shiga mota ya kama wani wanda shike ba musulmi ba da wanda shike musulmi, kafin ka ce kobo ya zama rikicin addini, ya gaure ko ina a jihar Kaduna. Yanzu a ina kake jin wannan? Yanzu kowa kan shi ya waye, an fahimci cewa wannan fa al'amari fa Ba harka ne na addini ba, harka ne kawai na son zuciya wanda wasu mutane suka yi amfani da shi don su cimma burinsu. Amma za ka lura da kaga mai girma gwamna fa da ya shigo, ai musulmin ne, kuma ka san musulunci fa an gina ta duka gaba ɗaya, mulki an gina ta akan adalci ne. Abin da musulunci ya faɗi kenan, babu inda ya nuna cewa ai za ka zalunci wani. To mai girma gwamna abin da ya zo ya shuka a jihar Kaduna kenan. To ni yanzu a matsayina na musulmi, ai in abin da zai baka sha'awa shine su kansu Kiristoci su ne suka fito suna yaban irin salon mulkin da mai girma gwamna yake. To mu kaji muna koka ne da shi? Ai ba za mu koka da shi ba, domin mun san ya san hukunce hukuncen addinin musulunci, kowa a yi mishi adalci ƙwarai da gaske. Kuma abin da yake yi din ne, inda ba hakan yake yi ba, to mu ma muna da yancin mu fito mu koka mu ce ba abin da ya kamata yake yi ba. To saboda haka mu yanzu tsakaninmu da ainihin al'umma wayanda ba musulmai ba, gaskiya sai dai mu ce alhamdulillah. Saboda haka ga yanzu mutumin da ke kudancin Kaduna zai shigo cikin arewacin Kaduna hankalinsa kwance, baya tunanin wani zai ci mutuncinsa ko zai ci zarafinsa ko za a kalle shi a nuna shi a ce wane shine wane. Haka mutumin da ke musulmi, ni yanzu musulmi ne kuma dan kudancin Kaduna, kuma har gobe a kudancin Kaduna nake zaune. Da kai ka isa ka shiga kudancin Kaduna kai maganar APC ne? Ai a lokacin kusan an ma fanta APC ana ganin ta kawai kamar wata fati ne wanda shike kawai musulunci ne ma ta naɗa ta don ta ci zarafin mutum. Alhali kuma akwai waɗanda sun san ba hakan ba ne, amma saboda ɗabi'unsu ya sa ana ganin haka ne. To shi yasa ake son kowane lokaci in aka ce kai malami ne, to kowane lokaci ɗabi'unka ka riƙa yin na malamai, saboda kada ka ɓata wasu wanda ba su fahimci yadda abin yake ba. Tunda an ce ai abin da littafi ya faɗi shi ake son a tabbatar da an saurara, ba abin da ɗan adam yake ba. So za ka samu malami amma kuma karakta ɗinsa bai daidai da na malamai ba. To saboda haka mu wannan malamin alhamdulillah.
A siyasance kuma a ƙarshe, me za ka ce musamman kan tafiyar da gwamnatin da jam'iyyar APC take aiwatarwa a nan jihar Kaduna da kuma shi kanshi mai girma gwamna a wannan lokaci da ke cika shekara ɗaya da hawa mulki
A ƙasa kenan?
To ai abin da za ka yi la'akari da shi shine, in ka lura kuma halin da ƙasa ta tsinci kanta a ciki, musamman wannan fa ba ma Najeriya ba, kusan duk duniya akwai lokacin da aka shiga wani hali wanda da in ka ji an ce an samu matsala sai dai ka ji ana ƙirga maka ƙasa kaza ƙasa kaza. Amma ya kai lokacin da kusan babu ƙasan da bata fuskanci barazana na corona ba. To tun daga wannan lokacin zuwa yanzu, kar ka manta cewa an shiga wani hali babu ƙasan da bata ji jiki ba. To dole ne a samu matsala na rayuwa. To kuma ina tabbatar maka mu muna hangen cewa wayannan abubuwan da suka faru wayannan shekarun baya su ne har yanzu ƙoƙarin farfadowa ya sa kaga kusan kowace ƙasa ta tsinci kanta akan kamar jiri ne na ƙoƙarin farfadowa. To amma jam'iyyar APC a Najeriya, kamar yadda ka sani, tana iyaka ƙoƙarinta. Babu wani shugaba wanda zaka ce yau ɗin nan zai zo kawai karagar mulki don ya zo ya wahal da al'umman da shi yake mulka. Kowa ya zo ne da ƙoƙarin ganin ya ga cewa ya kyautata ma mutane. To wani lokaci inda ake samun akasi sai ya ga a cikin ainihin masu aikin, kamar yadda ka faɗi ɗazu, sai a samu wasu bara gurbi wanda su ba da wannan abin aka hange su ba, amma sai sun shigo ciki ne sai ga nan ana ƙoƙari, su kuma can suna ƙoƙarin su daƙile ƙoƙarin da gwamnati take ƙoƙari. To saboda haka jam'iyyar APC kamar kowace jam'iyya tana yin iyaka ƙoƙarinta, kuma ba a rasa 'yan wasu wurare wanda ake samun 'yan matsaloli. Dole kuma irin wayannan matsalolin, kamar misali, bari in baka misali yanzu, kamar lokacin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya hau kan karagar mulki, kaga ai yadda ya faɗi ainihin cire ainihin tallafi na man fetur kamar wasa ne. Kuma a lokacin da aka cire wannan tallafin, an daɗe fa shekaru da dama ana ta cece kuce akan maganar tallafin nan. Mu kan mu talakawa da mu gane ma me ake nufi ba, mun zama confused. Babu wanda zai iya gaya maka ainihin riba ko rashin riban wannan tallafi a lokacin. To mu muna ganin cewa wani lokaci idan argument ya yawa, gara ma a samu wanda zai rufe ido ya yi ɗin a ga menene a zahirce ainihin amfanin wannan abu da ake ta cece kuce a kai. Kuma duk waɗannan jam'iyyun da suka zo neman mulki a lokacin, kowa da wannan maganin tallafin nan yake ta ƙoƙarin kamfen. Mu a APC ma ba a yi maganin tallafi ba, kawai an waye gari ne tunda duk jam'iyyun kowa tallafin yake takaman cewa zai cire. To mu ana ganin ba za mu cire ba, sai mai girma Shugaban kasa ya zo kawai ya ce shi ma ya cire. To tunda an cire, yanzu kuma an shiga wani hali, to kaga dai babu wata jam'iyya da za ta fito ta ce dan me yasa aka cire. To alhamdulillah, APC tana iyaka ƙoƙarin da za ta iya yi, kuma na tabbatar maka da cewa gwamnati ta tsaya, saboda yanzu kamar yadda ka sani, yanzu shekara guda kenan da shiga wannan mulkin. To saboda haka muna fatan in Allah ya yarda, duk abin da ka ga ya yi farko zai yi ƙarshe. Kuma muna tabbatar da cewa halin da muka tsinci kanmu a ciki, gwamnati tana tsayawa tsayin daka ta iyaka ƙoƙarin ta ga cewa mun fita daga cikinta. Kuma in Allah ya yarda, da addu'o'in talakawa za mu fita daga cikinsa, saboda wannan halin da muka ciki, in kana tunanin wai kila ko masu mulki ne su kawai suke gana mana azaba, to ba kai musu adalci. Najeriya fa tana cikin ƙasashen da suke tasowa, tana cikin ƙasan da ainihin mutanen ƙasashen da waje, ƙasashen da suka ci gaba, su ma a wayannan ƙasashe fa suke ainihin gudanar da harkokinsu na rayuwa. So kuma ba za su taɓa ƙyale mu su ga mun samu nasara ba, kuma sun riga sun fi ƙarfinmu, ya kai ga kusan duk wani salon mulki da ake yi kusan a wurinsa muke koya. To su yanzu za su koya maka, kuma suna son duk wani abin da za ka yi, ka yi abin da zai zamanto su ne beneficiaries. To ya za a yi su sakan maka komai su barka kai abin da kake so? Saboda haka sai dai mu ci gaba da addu'a, kuma in ka matsa su haɗa muku yaƙi. So mu ko wayannan rikice-rikicen ma da muke ciki, ba wai mun tabbatar da cewa wai ainihin rikici ne na cikin gida kawai ba, akwai sa hannun ƙasashen waje. So saboda haka shi yasa duk lokacin da za mu yi mutanen mu dan bayanai, mukan roƙa cewa a riƙa sa ƙasar mu a cikin addu'a ƙwarai da gaske.
Ikulu mai hana ƙarya. Sardauna Ikulu mai hana ƙarya. Baba Abul ina mai jama. Baba Abul ina mai jama. Kaduna zanga Sardauna.
Yara ina zanga Sardauna.
Kaduna zanga Sardauna. Abuja zanga Sardauna. Abuja zanga Sardauna.
Mai gwamboro.
A gaishe ku, a gaishe ku.